Baba Suda, Sarkin Labari.
Yayin da al'umma ke zargin masu ƙananan shaguna na cikin unguwanni da gallaza musu akan kayayyakin masarufi. Sai dai masu shagunan sun ce ba su fa suka karzo man ba, su ma rataya kawai aka ba su.
Dan yanzu babban dila ya fito ya ce ma kaya ya karye a kasuwa, to shine ya karye.
Sai kuma fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawa a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan, ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Zartarwar Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta amince da kashe kuɗi sama da naira biliyan da miliyan 2 domin gudanar da manyan ayyuka 15 a faɗin jihar. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar bayan tattaunawa a taron majalisar zartarwa karo na 24 da aka gudanar a gidan gwamnatin Kano. A nan kuma mazauna unguwar Kan Tudu da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta jihar Jigawa na cikin farin ciki sakamakon dawo da ruwan famfo da aka yi wa al'umma. Rahotanni sun rawaito cewa al'umma sun yi fama da matsalar ƙarancin ruwa tsawon shekaru 32 bayan da ruwan sha da jama'a ke amfani da shi a yankin ya lalace. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce za ta gudanar da gagarumin zanga-zanga ranar Talata 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025 domin adawa da ƙarin kuɗin kiran waya da kashi 50 wanda hukumar sadarwa ta NCC ta amince da shi. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta hannun shugabanta Joe Ajaero ya ce sun ɗauki matakin ne a wani taron gaggawa da suka gudanar a ranar Laraba. Daga sashen labarai, Adamu Abubakar Indallahi.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda wani tuzuru ya yi auren fari, washe garin darensa na farko ya ba da shawara a yunkuro a yi aure, yanzu rayuwa ta fara sauƙaƙa. Tare da jakadiya Zainab Shitu Umar.
Zan fara da ra'ayin Abubakar Ladan Fage, inda ya ce lallai wannan ai shigo-shigo ba zafi kake mana, salon mu yi auren daga baya a zo a yi mana dariya, tab ba da ni ba gaskiya. A ra'ayin Al'amin Telan Samari gyaran ya cewa yayi daidai, za mu yi ƙoƙarin hakan. Shi kuwa Abdulhadi mai Chelsea manumfashi cewa yayi Baba Suda, lallai wannan ango rayuwa ta yi maka daɗi, amma fa a gefe guda kar ka manta da tsadar kuɗin shinkafa da masara. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan ra'ayin ku cewa yayi ha ha ha, ango kwana ɗaya har ka fara zumuɗi haka, ka ɗan jira mana a gama cin amarci kafin ka ba mu shawara. To ba komai, mun yaba da shawararka, Allah ya ba mu ikon yi. In ji ra'ayin Mansur Tolman mai faci kwanar Jaba. Shi kuwa Umar Faruk Abdulmutallif cewa yayi Baba Suda, to ai shi wannan angon ya tsallake rijiya da baya tunda ya samu ya shige daga ciki a wannan yanayin. Allah ya ba da zaman lafiya. Bilyamin Ishaq cewa yayi salam Baba Suda, gaskiya ya ga kan shine mafita a gare mu matasa, shi yasa har shi ya fara faɗar hakan. Allah ya sa mu dace, amin. A ra'ayin Aisha Umaira cewa ta yi to sauran tuzurai kun dai ji abin da ɗan uwanku ya ce, watakila haɗa shi aka yi da gara, shi yasa yake ganin abin da sauƙi ne kafin a fara aunowa. Za mu gargare da ra'ayin Sanin Mario inda yake cewa salam Baba Suda, rayuwar sauƙin talaka fa yana ga Allah, amma batun sauƙi na me aka samu? Allah ya sa mu dace.
Sani da ƙoƙari Zainabu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda kayan masarufi ke ta ƙara sauka, musamman ma a kasuwanni irin su Singa a nan Kano. A taƙaice dai labari mai daɗi ne da kowanne mahaluki ke son ji, tunda dai rayuwa ta ta'azzara, komai ya tsefe, kusan kowa ta abinci yake a yanzu. Amma fa sai dai kash, inda gizo yake saƙar shi ne, ana zargin rijiya ta ba da ruwa ne, guga kuma yana hanawa, duba da yadda wasu daga cikin 'yan kasuwa masu shaguna a unguwanni ke kankame hannayensu Wajen sakin sauƙin ya je ga al'umma, wanda hakan ke sanya malam talaka ƙara shiga cikin mawuyacin halin kunci da takura, lamarin da ya zamar masa alƙaƙai, wato dai tamkar cin ƙwan makauniya. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Hakan ya sa jakadan Suda Jibril Mahmud na Allah ya zagaya wajen masu ƙananan shagunan da ke cikin unguwanni don jin ko sauƙin ya zo gare su kuma ko suna yi wa al'umma.
Mu in dai mun samu ragi muna saukewa, to amma me mu ba mu san wani ɓangaren ba. Mu in mun samu sauƙi muna cewa abu ya ragu, kuma mu nan mutane suna mana shaida akan haka wajen siya, ba mu muke faɗa ba, wanda suke siya ne in sun zo za mu gaya musu gashi gashi.
To a yanzu haka muna da kaya jingim, ko su manyan dilolin abin da suke yi kenan. Dan yanzu babban dila ya fito ya ce ma kaya ya karye a kasuwa, to shine ya karye. To su ma ƙananan 'yan kasuwa yana da kyau, ya kamata ƙananan 'yan kasuwa mu ma mu duba mu yi haƙuri abubuwan da suka rage kuɗi, in mutum ya san kaya ya sako tsakaninsa da Allah ya rage.
Gaskiya idan kaya har ya sauko, mu ma dole za mu sauƙaƙa, saboda duk abin da ka sayo shi da sauƙi kai ma za ka sauƙaƙa domin ka samu ribar abin. Amma mafi akasari suna faɗar a baki yake amma ba a zahiri ba. Idan har ka shiga kasuwan za ka ga abun ba haka ba ne, banda tashi ba abin da yake ba saukar yake ba, a zahiri ba haka ba ne gaskiya. Waɗanda suka sauko mu ma muna sauƙaƙa su.
Jakadiyar Suda Fatima Ibrahim Abdullahi ta ji ta bakin al'ummar gari ko shin suna samun sauƙin daga gurin masu shagunan unguwannin nasu?
Ƙauye ne dai abubuwa suke sauƙi, amma ka shigo cikin gari gaskiya ba maganar sauƙi, komai ba shi da sauƙi. Sai dai kawai Allah ya kawo mana sauƙi, shine kawai fatan da za mu yi.
Da kaga ina siyan rogon ɗan wake rabi da kwata ina ba da 1,200 ake bani rabi da kwata. Amma yanzu shi kansa rabin kwano 800, kaga ya kama nawa kenan, kaga maimakon sauƙi tashi ma ya kuma yi.
Yanayin abubuwa waɗansu dai ya sauko, amma waɗansu kuma gaskiya bai sauko ba. Tunda dai kamar yanayin dawa kaga dai har yanzu tana yanayin kuɗinta, wata ta ɗan ƙara wata kuma ta sauko. Gaskiya mun ga yanayin wannan canjin yanayin kayan masarufi.
Ba an samu sauƙi sosai. Bana ba za mu sai kaya da tsada ba da izinin Allah.
Alhaji Abdulrahman Karamu Sani, wanda aka fi sani da Alhaji Os, ɗaya ne daga cikin diloli a kasuwar Singa, ya bayyana wa Suda irin sauƙin da aka samu.
Kayayyaki a kasuwa sun rage farashi kamar irin su taliya, su siga, su fulawa da sun rage kuɗi. Misali taliya IRS a nan kasuwa muna ba da ita 16,300. Yanzu idan kika raba duk pieces za ta kama 800 da naira 15. To su kuma masu kantuna na unguwa har yanzu 950 suke sai da ita. Ce farashi ya kamata ya sauka a kasuwa, su ma ya kamata su rage. Duk wani amfanin gona ma, masara, dawa, menene, komai ya sauka, ya riga ya karye. Kuma masu kantuna na unguwa ya kamata su affafa, an samu sauƙi su rage, inda ƙari aka yi ta na sun ƙara.
Yayin da al'ummar gari ke cewa ko kusa ko alama su fa ba su ga sauƙin ba, su kuwa masu shagunan ta bakin shugaban ƙungiyarsa a nan jihar Kano, Idris Suleiman Ahmad, ya ce kawai jakar tsaba ake so a rataya musu, domin in kayan sun sako su ma suna dubawa, sannan su ma su rage farashin. In ma ana samun rashin ragin, sai dai daga wajen waɗanda ba su da rajista da ƙungiyar tasu. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa jakadan Suda, Rayyan Ahmad Ja'oji.
Kaya sun rage kuɗi. Idan aka ce sauka, to sauka ce wadda za a iya kira ta kamar abin 10,000 ya dawo 7,000 ko 6,000. Ita kasuwa ta Kano gaskiya tana da faɗi. Akwai waɗanda mu mun sauke kayan mu, kamar mu da muke da ƙungiya mukan tattauna mu saki farashi kuma al'ummar mu su ɗauka. In wasu ba su rage ba, ba zan yi zargin ba su rage ba.
Ya kuma ƙara da cewa ba kowane irin kaya ne suke sakkowa ba, domin kuwa sabulun wanka da na wanki su ma kayan amfani ne na yau da kullum kuma ba su sakko ba.
Ita wannan kasuwar wata irin kuɗaɗɗiyar kasuwa ake, ba fa kowane irin kaya ne kuma shi yake rage kuɗin ba. Yanzu idan ka tafi kan irin su omo, kan sabulai na wanka, na wanki, kaya ne na amfanin yau da kullum wanda da kafin shigowar sanyin nan muna siyan wannan bansa wanda muke siya 7,000 ba naira 100 ba 200. Yanzu bayanin da nake maka a kasuwa muna sayi naira 9,100 da 200. Haka shi wannan ɗan tsakiyan da ya ka same shi 6,700 da 800, yanzu ya kai naira 9,600 da 500 a cikin kasuwa.
To kowane irin tanadi addinin Musulunci ya yi a kan harkokin kasuwancin? Jakadiya Khadija Awwal Ta yi wa Malam Nura Sale Jajaye tambaya a kai.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ka sauƙaƙa kai ma sai a sauƙaƙa maka. Ma'ana ya kai bawan Allah, ka sauƙaƙa wa al'umma kai ma Allah zai sauƙaƙa maka. Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ƙara da cewa wanda duk ya sauƙaƙa wa al'umma ta, to shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. Sai ya ƙara wata addu'a kuma akan wannan, ya ce ya Allah, duk wanda yake matsanta wa al'umma ta ta fuskar ƙara musu farashi, ta fuskar rashin sauƙaƙa musu, ta fuskar tsawwala musu, ya Allah ka ƙuntata masa, ya Allah kar ka sauƙaƙa masa a rayuwa. Da haka wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duk ɗan kasuwar da bai sauƙaƙa ba, to zai dinga haɗuwa da masifu na rayuwa, zai dinga haɗuwa da masifu a cikin kasuwancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa masu cinikayya guda biyu suna da zaɓi matuƙar basu rabu ba. Idan suka yi gaskiya suka bayyana yadda abin yake, Annabi sai Allah ya sanya musu albarka a cikin kasuwancin nasu.
Ya kuma ja hankalin 'yan kasuwar da su ji tsoron Allah.
Ku ji tsoron Allah, musamman ƙananan 'yan kasuwa. Annabi ya ce za a tsaye da ɗan kasuwa, Ubangiji ya ce na baka dukiya mai kai a gidan duniya. Da haka a wannan rana adalcinka ne zai kunce ka ko kuma zaluncinka ya wulla ka wutar jahannama.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da saƙonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, tunda dai tuni mun wallafa labarin dai. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jaka da Ahmad Garzali Yakubu.
Sadiq Kano, da ra'ayinka za mu fara, kace rashin adalci ne kawai na ƙananan 'yan kasuwa, ba so suke su yi wa talakawa sauƙi ba, kuma wai kullum burinmu mu ce shugabanni, kuma bayan mu kanmu ba ma tausaya wa kanmu da kanmu, balantana na ƙasanmu. Allah dai shi kyauta. Fatima Bakar Adam ta ce Allah Ubangiji ya ƙara sauƙa mana ya kuma kawo mana mafita. Ita ado da ta yi kenan, amma dai Alkasim Ishaq Dukku ya faɗo ya ce da farko dai ya kamata su tsoron Allah su tausaya wa kansu. Muhammad Sani Man United ya ce a gaskiya farashin kayan masarufi suna ta sauka a kasuwanni, ma shagunan gwani sun ki sauko da kaya. Abin shine a yau idan aka ƙara kuɗin suna ji za su ƙara kuɗi, amma idan ya sauka sai su ƙi sauko da shi. Ya kamata kasuwanni na unguwanni su ji tsoron Allah su dinga sauƙa wa al'umma. Hamisu Bala Hamisun Garko ya ce garanti wannan lamari sai dai addu'a, su kuma su tsoron Allah su tsaftace sana'ar su domin kaucewa fadawa cin haramun. Muhammad Sani Gama ya ce mu dai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta, daga nan sai ya fashe da kuka. Amma dai Abdullahi Tawaru ɗanga shigowa ya ce gaskiyar lamari sai dai Allah ya sassauta mana, amma gaskiya masu shaguna na unguwanni ba su san adalci. Nazi Same gidan Uwalle ya ce haka wannan batu yake, sai dai shagunan mu na cikin unguwanni ba sa ragewa, kuma da kai magana sai su ce tsohon kaya ne. Yayin da Aisha Dauda Hussein ta ce su ma dai sai su sauƙa wa al'umma, daga nan sai Allah ya sauƙaƙa musu. Allah dai ya sauƙaƙa mana baki ɗaya. Kalifan Kura, da ra'ayinka za mu karkare da kake cewa in dai abu ya ƙara yanzu za ku ƙara, amma idan ya sauƙi sai ku yi burus ku ci gaba da siyarwa mutane a tsohon farashi. Duk wanda ya sauƙaƙa wa bayan Allah, Ubangiji zai sauƙaƙa masa a kasuwancinsa. Allah ya hore wa kowa abin biyan bukatunsa na yau da kullum. Daga nan sai ya gintse kalaman nasa da koma unguwarsu. Na so ɗaukan dukkanin sakonnin kuma sauro, amma lokaci ba zai bari ba, domin kun tauka muhawara akan wannan maudu'i da ke ciwo al'umma tuwo a ƙwarya. Rijiya ta ba da ruwa ga ya riga ya hana. Gare ki Fagam.
Sannu da ƙoƙari Baba. Za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Yanzu kuma za mu je ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, inda za ta kawo mana fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan kalmar nan da Hausawa suke faɗa, wato ta Hausa bakwai. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko menene Hausa bakwai ɗin?
Gaskiya ne ban sani.
Tsumburbura.
Hausa bakwai gaskiya ya sami na kawai dai wasu sunaye ne dai na Hausawa haka.
Gaskiya ba na ce ba.
Ruwa gaskiya ban sani ba gaskiya.
Hausa bakwai to dama dama a bashi a Tsumburburan ma.
Bayajidda shi ne Hausa bakwai.
A ni ra'ayina ban ma gane Hausa bakwai ɗin ba.
To sunan ni dai tasha dai na sani Hausa bakwai, amma gaskiya bayan ita dai ban sani ba.
Hausa bakwai. Bakwai ta cikin lambobi.
Su ne wanda suka fara riƙe Kano Hausa bakwai.
Idan ta yi daga-daga na ƙurya kasha-kashi. Wannan dalilin ya sa muka miƙa tambayar ga Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami a sashen koyar da Hausa tsangayar nazarin koyar da harsuna a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a nan Kano, inda yi wa tambayar siri ɗaya kwale.
Na farko dai za mu kasancewar sarauniya wadda aka same ta aka ji ɗuriyarta a Daura, ta kasance ita take mulki da jagorancin Daura, sai ta haifi Bawo. Shi kuma Bawo ya haifi 'ya'ya bakwai wanda su ne suka yi sarautar wasu garuruwa na ƙasar Hausa, shine ake cewa Hausa bakwai. Hausa bakwai ɗin nan tunda sun kasance 'ya'ya ne guda bakwai, to sai aka samar da garuruwa misali Hausa bakwai. Daga cikin Hausa bakwai ɗin nan, na ɗaya akwai Biram, na biyu akwai Daura, na uku akwai Gobir, na huɗu akwai Kano, na biyar akwai Katsina, na shida akwai Rano, na bakwai kuma akwai Zazzau. Wannan shine a taƙaice dangane da abin da ya shafi Hausa bakwai.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Wasu na Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Da fannin namu na tabɗi jam ɗin ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin da Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne ɗawainiyar sada ni da ku. Sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.